Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Yau ma ga mu da kashi na biyu na bidiyon da muka yi da farko, wato na matsalolin zawarci wanda matan da ke gidan aure da ba su taɓa zawarci ba ba su san da su ba. Mun tsaya a kashi na ɗaya wancan karan, yanzu za mu ɗora a wannan kashi na biyu. Abu na biyu ko kuma abu na farko a wannan kashi shine rashin iko kamar yadda kika saba a gidanku ko a gidanki. Idan da kina gidanki, ke kike da ikon yin komai sai yadda kika yi. Ran da aka ce kin zama bazawara kina gidanku, to sai fa haƙuri. Domin a wannan lokacin ne za ki gane bambancin gidanku da kuma gidan mijinki. A lokacin ne za a dinga baki ayyuka da umarni kala-kala wanda kuma baki da damar ƙi. Domin a wannan lokaci kamar lalura kike a gida, don lokacin zamanki na gida ya wuce, yanzu kuma kin dawo, ƙannenki da sauran 'yan uwa kun dawo kuna zama tare da su, dole reni ya shiga tsakani. Abu na biyu, saka ki aiki wanda da sai dai ki saka kamar yadda muka faɗa. Ayyukan da da ke dai ki saka yanzu ke za a sa, sanda ko kin shirya ko baki shirya ba, dole kuma ki yi domin umarni ne na iyaye. Idan kin ƙi sai ki fuskanci fushin iyaye. Abu na uku, yawan samun saɓani da su kansu iyayen. Wannan ma babban matsala ce. Yau da gobe ta bar wasa. Idan aka ce yau kin dawo gida kin zauna a matsayinki na bazawara, to fa ke da iyayenki sai dai a dinga haƙuri. Ke kina jin haushi da takaicin kin baro gidan miji. Nan kuma ana ganin cewa kin ƙi zaman gidan mijin, kin kaso aurenki kin zo kin zauna. Dole su dinga ganin baƙinki. Ko yaya kika yi abu, za ki ga ana yawan faɗa a kanki, ana yawan kawo miki maganar aure. Wannan ma matsala ce. Sai abu na huɗu, yawan samun rigima da 'yan uwa. Haka yake idan kina da ƙanne musamman mata, za ki ga ko yayyan ma za ki ga ana samun rigima. Abu kaɗan za ki ga suna gaya miki magana wanda bai dace ba, duk kuma ba don komai ba saboda kin baro gidan mijinki kin zo kin dawo gida. Za ki ga gabaki ɗaya kamar ke aka tsana a gidan, musamman wurin da za ki tsugunna, sai ki ga da inda ɗaki sai dai ki rufe wani ma ba abin da za ki saka a ciki a gidan mijinki, yanzu kin zo ƙarshen ta inda za ki kwanta sai dai a ɗan raɓa ki. Idan ma gidan haya iyayenki suke, sai dai ki ga kina bin ɗakuna idan mahaifinki na da sauran mata. Wannan abin takaici ne da baƙin ciki. Matar da take gidan mijinta da bata taɓa zawarci ba, bata san da wannan ba. Ya kamata mata a riƙe mazaje da kyau, a yi haƙuri da yadda aka samu. Sai abu na biyar, rashin samun biyan buƙata. Rashin samun biyan buƙata kala-kala ne. Akwai matsaloli na kuɗi na yau da gobe da za ki biya kanki buƙata na wasu abubuwa. In aka ce yau kin bar gidan mijinki, babu mai baki sai dai iyayenki da 'yan uwa. Su ma yau da gobe ta bar wasa, suna iya gazawa wata rana. Kiga kina da buƙatar abu, abun da da kika fi ƙarfin shi sai ya zamo ya fi ƙarfinki. Wannan ma babban matsala ce. Sai kuma abu na shida, wato rashin samun biyan buƙata irin ta auratayya. Wannan ma babban matsala ce. A da kan ki aure kina budurwa ba za ki damu ba, ba ki san wannan abubuwan ba, amma akwai wata ni'ima ta aure wadda in ba kin yi aure ba ba za ki santa ba. Yayin da aka ce kin saba da wannan, ya zamanto kuma a ƙarshe kin zo baki da auren nan, to wannan ma babban matsala ce. Mata sai a kiyaye, Allah ya kare. Sai abu na bakwai, wato shekaru masu ƙaruwa. Yayin da aka ce yau kina zawarci, shekara ɗaya, shekara biyu ba mijin aure. A matsayinki na ƴa mace, shekaru na faɗa miki. Lokacin ki na aure, mazan da suke da buƙatar aure suna ƙara nisa a gare ki. Domin me? Domin girma ya ci miki. Za ki ga mazan inda suna zuwa ma, to sai su dinga raguwa. Saboda duk wata siffa da kuma wasu abubuwa da za su ja hankalin maza zuwa gare ki, shekaru ba ƙarya ba ne, in suka fara faɗa miki sai ki ga maza ana guje miki. Allah kiyashe mu da zawarci. Sai abu na takwas, duk girmanki za ki dawo ƙarama. Haƙiƙa idan aka ce yau kina zawarci ko ke ce babba a ɗakin ku, za ki ga ƙananan ƙannanki suna baki umarni ko kuma kina faɗa suna ƙi, ko kina faɗa suna faɗa. Idan ma wani abu ya taso na 'yan uwa, harkar biki, jinya a asibiti ko haihuwa, sai ka ga an ce ai wance ce ba ta da miji, ita ya kamata ta zauna. Abubuwa iri-iri. Matsala ta gaba ita ce matsalar yara wajen samun miji. Idan aka ce yau an sako ki ke bazawara ce kina da yara, in ma kin taho da yaran, to zaka ga abin da namiji zai fara tambaya in ma zai aure ki, sai ka je na yaranta nawa. Wannan ma babban matsala ce. Wani da an gaya mai yaranki kaza, Sai kaga ya ja baya. Sai abu na gaba, wato raba hankali ga ita kanta bazawarar. Akwai matan da yawa da in sun baro gidajen mazajensu, za ka ga kullum fatansu su koma inda suka fito, domin wata za ga ta fito ta bar 'ya'ya, kuma Allah ya kallafa mata son 'ya'yanta kamar yadda aka sani uwa da 'ya'ya. Tana tunanin 'ya'yanta, ta inda ta baro ba sa jin daɗin zaman, ko tana tunanin halin da za su shiga. Za ka ga ta kasa mai da hankalinta ga wani wanda zai aure ta, domin tana so ta koma. Idan ma ta samu wanda zai aure ta, sai ka ga ba ta ba shi kulawar da zai tabbatar da cewa za ta zauna ko ba za ta zauna ba. Wannan ma babban matsala ce. Sai abu na gaba, kasa gane mai santa na gaskiya. Musamman bazawarar da aka ce yau mutuwa aka yi aka batta, ba ma sakinta aka yi ba, an batta da marayu da ɗan abin hannu ko an ba su da dukiya. To a wannan lokacin duk tsufanta za ka ga mazaje suna zuwa mata da niyyar aure. To da yawansu ba don Allah ba ne, don kwaɗayin dukiyar da aka bar mata na marayu. Idan ba ta yi hankali ba, sai ta zo ta yi da na sani. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, ka kawo ƙarshen zawarci a ƙasar Hausa. Amin. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙo da neman arzikin a danna mana wannan rubutu ja da aka rubuta subscribe, a kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun wani bidiyon idan ya fito. Kuna iya yin sharing ga sauran social media don 'yan uwa su amfana. Muna godiya. Mu haɗa bidiyo na gaba. Bissalam.